Dole ne abubuwa biyu ga rayuwa, ga ibada, dole sai an haɗa su. Ibtiga a wajen al-ikhlas kenan, innamal a'malu binniyat. Komi kake yi sai ka yi niyyar dan Allah. Na biyu, al-mutaba'atu lir rasul sallallahu alaihi wasallam, bin annabi, wato bin sunna ta yi. Duk wanda aiki ne bai cika sharuɗan ga biyu ba, Allah ba zai karɓi ibada ta ba. Ku lura da kyau fa, wannan ka'ida ce babba hadisin nan yake magana akan ta. Qur'ani ya ce fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Ikhlasi kenan, yayi niyya. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, wato yayi mutaba'a, kashi da kowa da yayi amalan salihan. Amalan salihan shine ma wafaqar rasul sallallahu alaihi wasallam. Adamul ishraki shine ikhlasun niyya. To ku lura da kyau, wannan shi na kacin mu yan arewa. Muna ganin ga mu adda yawa, mu an musulmi, mu akaza, amma kowa da malaman da komi, kowa ka yi son ya kai a ce yayi. Kowa na ibada in banda guda guda da Allah ya tsari, kowa na ibada saboda shedan. Gashi da sunan musulmi, amma ibada tai ba karɓaɓɓiya ba ce, babu ikhlasi, babu mutaba'a. Saboda haka wayannan ƙa'idodi na guda biyu wayanda ibada ba ta karɓuwa ga Allah sai ta cika su: anniyatu wal mutaba'a. Shi yasa kuke ganin malamai na kawo shi haɗe wuri guda, innamal a'malu binniyat, sai ku ga sun kawo hadisin Aisha: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Don da an samu ikhlasun niyya, to sai ikhlasul mutaba'a kuma. Idan ba a samu guda ba, an ka samu guda, Allah bai son ibada. Duk ibadar da an kai koyi da annabi amma ba a yi ta dan Allah ba, Allah bai son ta. Duk ibadar da an kai dan Allah amma ba a yi koyi da annabi ba, Allah bai son ta. Sai an yi dan Allah, an yi koyi da annabi, sannan Allah ka son ta. Ku dibi hadisi: hatta ma taj'alu fi imra'atika, hadda abin da kake cewa ga cikin bakin matarka, to ba za a baka lada ba sai ka yi shi tabtagi biha waje Allah, kana neman yarda Allah kawai da shi, sannan za a karɓa. Mu gyara ikhlasin mu, duk shi na abin da ka wahal da mu. Kowa dai neman ya cimma wata buƙata ta daban, to wannan duk shi na ke wahalshe mu. Allah ya ƙara mana kariya, ya tsarkaki niyoyinmu da ibadanmu gaba ɗaya. Ƙala Sa'adu ya ce, ƙultu, sai ni ce, ya rasu.